Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji cewa hankalin Innar Basiru ya tashi sosai ita da mijinta, don sun rasa sana'ar uban da yake ma kansa hidimar kuɗi. Sai daga baya ne ta fuskanci me ke faruwa shi da Suhaila. Hakan ne ya sa ta shiryawa ta je ta zayyane ma iyayensa komai game da halin da yake ciki. Hankalinsu ya tashi akan Suhaila za ta lalata musu yaro. Hakan ne ya sa su cewa ta turo shi gida. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ɗora. Ummu Kulsum kan bata san me ke faruwa ba, tana nan maƙale da son Basir ɗinta a ranta. Burinta ta gama jaraba wannan da ke gabanta ta SSCE, ta koma gida su yi aurensu. Ko wani takaicin ya ishe ta, da ta tuno da shi sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi, farin ciki ya ziyarce ta. Babbar damuwarta ta san ba za su sake haɗuwa a hutu a gida ba, sai sun kammala gaba ɗaya. Fatanta Allah ya sa ya ziyarci ta, ta tabbatar da lafiyarsa ƙalau, don ita kam ta damu. Wannan damuwar da ta nemi saka ma kanta sai ta so taɓa karatunta. Sai da ƙawarta Hafiza Isa ta zaunar da ita ta yi mata nasiha da nuna mata muhimmancin wannan lokacin da suke ciki. Bai kamata su yi wasa da zamarsu ba akan abin da zaune yake yana jiran su. Ita kwa jarrabawar ta takaitaccen lokaci ne. Wannan bayani ya saka zuciyar Ummu saisaita, ta nutsu waje ɗaya domin fuskantar jarrabawar da ke gabansu, tare da fatan nasara, don ta san maganar Hafiza gaskiya ce. Auren Basir na jiranta, wannan kuwa lokaci kaɗan za a yi a gama, kuma ya wuce kenan. Lokacin da Basir ya je gida, jama'a da yawa sun sha mamakin canzawar da ya kuma yi. Gashi yanzu ya wani ɗaura ma kansa girman kai, ba kowa yake kulawa ba. Gashi ya zo a dalleriyar motar Suhailat kuma da ta ba shi aro. Hakan ne ya sa magana ke ta yawo a garin. Basir ya yi kuɗi yana ƙyamar 'yan garin. Ran iyayensa a ɓace suka shiga masa faɗa akan rayuwar da ya ɗaura kansa a yanzu ba mai ɓullewa ba ce. Ina shi ina ɗiyan birni, 'yar masu kuɗi, ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Shi dama ga matarsa nan na jiransa. A razane ya ɗago idanu yana kallon mahaifin nasa. Baba, matata kuma, yaushe mun aka yi min aure ban sani ba? Harara mahaifiyarsa ta danƙara masa tare da maka masa da uwa. Basiru, ka ci gidanku dan ƙaniyarka. Ko ba ɗaura maka aure da Ummu Kulsum ba, ai ka san akwai maganar ka da ita a ƙasa ko? Tabɗijan. Shi fa sai ma yanzu da suka ambaci sunan Ummu ya tuna da ita ma. Ya gaji da jan maganar da faɗan da iyayensa suke masa, don haka ya ɗan murmusa yana miƙewa. To ai in dai maganar Ummu Kulsum ce, kuma bar wahal da kanku inna. Tana nan ko? Ba dai kun ajiye magana da iyayenta ba? To ina kuma za ka? Baba, zan zagaya bayi ne mana. Tunda Basiru ya bar wajen sai inna ta riƙe baki ta sallallami. Baban Talatu, anya ko yarinyar nan ta bar yaron nan haka? To me za ta yi masa? Shashanci ne kawai irin nasu da ƙuruciya. Kana ɗan ƙauye irin dilau, talaka fitik, ina kai ina 'yar masu kuɗi 'yar birni. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke tsoratar da irin mai 'yan ƙauye, barin yara su yi karatu. Da sun je can idanunsu ya buɗe sai su kwashi duniya da faɗi. Duk da dai ba kowa ke koyo banzan hali ba na mutanen birni, amma na san maganin sa ai. Kwanan nan zan je mu da magana da Malam Buhari, ba zan yarda ya maida ni ƙaramin mutum ba. A wallahi ina bayan ka Baban Talatu. Gara dai kam a tsaya a tsaida magana, tunda dai daga shi har ita sun kusa kammala karatun ba. Ai halaccin da waɗannan mutanen suka yi mana bai ci a ce mun musu wannan sakaryar ba. To Allah dai ya kyauta, ni bara na je nan gonar bakin tafki na ida kai takin nan. Garin nan gab yake da saukar ruwan damuna, yanayi na ta ƙara canzawa. To sai ka dawo, Karim ka ai yana ta harama.
Basir duk yana jin su, babu abin da yake ayyana a ransa sai ta yaya zai yakice wannan banzan auren ya huta. Ina mai zan kaɗaiɗaya yarinya irin Suhaila, ga kuɗi ga kyawu, zai yarda a ƙaƙaba masa wata baƙauya wadda iyakarta sakandare, shi ma da ƙyar ta haɗa. Shi fa sai ma yanzu ya fahimci ba son Ummu Kulsum yake ba, tausayinta kawai yake yi dama can. Rashin wayewar kai ne da sanin menene soyayya ya hana shi fahimta, amma yanzu kar yake kallon komai. Digiri fa zai haɗa, abin da kaf ƙauyen Dilau ba wani wanda ya taɓa yin shi sai shi. Ai dole ne ya kuma jawo ma kansa girma a ƙauyen nan. Jama'ar ciki su ƙara fahimtar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa tsakanin shi da su fa yanzu. Su Ummu Kulsum na gab da gama jarabawa aka kai kuɗin aurenta daga gidan su Basiru ba tare da shi ya san hakan ba. Sosai Malam Buhari ya ji matuƙar daɗi da farin ciki yayin da zuciyar matansa kamar ta yi bindiga dan baƙin ciki. Ko da wasa ba sa fatan Basiru ya auri Ummu Kulsum, babban burin su ta dawo da ciki. Ko da Malam Buhari ya fahimci hasada ƙarara a fuskokinsu bai ce komai ba sai girgiza kai da nema musu shiriya. Bai san me Ummu Kulsum ta tare musu a gidan ba, da kullum ba sa ƙaunar ci gabanta. Sai ka ce wata sa'ar su ko kishiyarsu. Ba wai ranar aurenta da Basir aka tsaida ba, sun dai kawo kuɗin gaisuwa domin su tabbatar har yanzu fa suna nan. Sun ajiye magana bayan dawowar Ummu da kammala karatun Basir nan da wata 5 sai a tsaida ranar aure kai tsaye. Shi dai Basir da bai san hidimar da ake ba, kwanansa 2 ya tattara ya koma saboda za su fara exam su ma. Rayuwa ta ci gaba da turawa cikin aminci yayin da su Ummu ke ta zana jarabawa, zuciyarta kuma na maƙale da son Basir ɗinta. Saboda son faranta masa ma take ta ƙoƙarin ganin ta yi abin arziki. Haka ma Basir suna ta exam, soyayyarsa da Suhaila na ta ƙara ƙarfi. A hankali har sunansa da hotunansa sun baje gidan su Suhaila, sai dai ta ɓoye musu shi ba ɗan kowa ba ne. Ko da yayarta ma ta ga hotonsa sai ta rikice da koɗa shi tana tambayar Suhailat ɗan waye a ƙasar nan. Dariya kawai Suhailat ta yi tana faɗin, "Madam, ke dai ki ga foto kawai, ba ruwanki da ko ɗan wane ne, idan kuma 'yar bayan katanga kike shirin yi min fa." Dariya Amra ta yi tana dukan kafaɗar Suhailat tana faɗin, "Banza kawai, ɓarauniyar saurayi kika mai da ni ashe?" Kwashewa suka da dariya har mom nasu da ke gefe tana sauraron su. Suhailat ta ce, "To ai duniyar ce yanzu sai da tsaro. Komai kaga farkon sa to yana da ƙarshe." A yau ne su Ummu suka kammala jarabawarsu. Kowannen su gani yana cikin farin cikin gamawarsu da baƙin cikin rabuwa da juna. Suna ta musayar lambobin waya da adireshi. Ita dai Ummu lambar wayar baba ta yi ta badawa, sannan kanta tsaye take bada adires ɗin garinsu. A ganin ta menene abin ɓoyewa? Tushenta shine abin alfaharinta ko da kuwa gidansu kawai a ƙungurmin daji yake. Ko da kuwa gidansu a ƙungurmin daji yake. Shi yasa take mamakin wasu ɗaliban da kan zauna su yi ta shara da ƙarya. Gidansu da kaza, gidansu da kaza. To ran da Allah ya ƙaddara zuwan wani kuma ya ga ba haka ba ne, sai ka ji kunya kenan. Haka dai suka yi ta sallama da juna har lokacin zuwan baban da ya zo ɗaukar ta. Ta ƙarasa ban kwana ga waɗanda ba su tafi ba. Suka kamo hanyar gida tana kuka baba na lallashinta. Bayan sun iso gida ta ɗan samu tarbar arziki dare da suna tare da baba. Ko kaɗan yanzu lamarinsu baya damunta, a ganinta ma sun cancanci uzuri. Tana samu ta ci abinci ta yi wanka sai ta fice gidan zuwa gidan kakanninta. Gwangwayinta ta ji daɗin ganin Ummu, sai godiya take ma Allah tana ƙari. Na Allah na gode maka da wannan boko na Umma ya ƙare, ke ma ki zo ki yi auren ki mu huta da surutun jama'ar garin nan. Gashi nan su Azima har da yaran su bibbiyu, Ramatu da Atina ma cikin na uku ne da su. Murmushi Ummu da ke cin gyaɗa da Gwaggo da ke saidawa ta yi, sannan ta ce, "O ni gwaggo, irin wannan murna haka? To ai ko na yi auren na san Basiru zai bar ni na ci gaba da boko. Dan ni fa insha Allahu sai na zama lauya." Ga lala Gwaggo da ta yi da baki har zaninta na neman ƙwacewa, ta tattaro abinta ta ɗaure tana ajiye kwanon shan ruwan hannunta da za ta dama wa Ummu fura. Ke kuwa Ummu an yi lalatacciyar yarinya. Yo ban da shegantaka, me kuma abin burgewa a bokon? Ina ma laifin abin da kika samu? Kaf garin nan fa daga ke sai 'ya'yan mai gari kuka gama wannan bokon. Ki lalacen ki mai da hankalinki, ga gidan nan an fara gina miki a faɓin amare. Oh, ni ku ji gwaggo. To wa faɗa miki shi karatu ana gama shi? Ilimi ai kogi ne, sannan da mai neman arziki da ilimi da ki ji an ce ba sa ƙoshi ba, kuma dan na yi aure sai aka ce ba zan nemi ilimin addini da zamani ba. Haka za mu yi ta zama babu wani ci gaba a garinmu. Na san Basiru zai yi farin ciki da burina shi ma. Baki gwaggoyin ta taɓe tare da faɗin, "Ke kika ga zaki iya ke da Basirin, shi ma gashi nan ana ta surutu a gari yayi kuɗi yana wulaƙanta mutane. Wannan fakaran da ya zo a mota fa ya zo garin nan dalleliya ma kuwa." "Mota kuma gwaggo? To shi da ke karatu ina kuma ya samu mota?" "Ina zan sani ni kuwa? Wasu mutanen ma marasa tawakkali har sun fara cewa yankan kai ya fara."
Babu shiri Ummu ta kwashe da dariya. Haka ta shiga dariya ba ƙaƙƙautawa. Sai da Gwaggo ta ɗauki abu ta bige ta da shi sannan ta tsagaita da ƙyar. Kai Gwaggo, wallahi dole ne a rinƙa ce mana gidadawa mu 'yan ƙauye. Shikenan wai da mutum ya yi arziki sai a ce yankan kai yake yi? To kuwa ma ya ce muku wai ana yankan kai ɗin da gaske ne? To Umma, ai kar ki ga laifinmu. Me muka sani da duniya ke ciki? Duk wani abu da zamani ya zo da shi, mutumin ƙauye sai ya je birni yake ganin sa. Idan an tashi zaɓen shugabanni, da mutanen ƙauye ake yi, amma da sun ɗare madafun iko sai ki ga ba za su kuma tunawa akwai wasu masu numfashi a jeji ba. Duba fa ki ga wutar lantarki ta gagari ƙauyen nan. Masu waya kullum suna hanyar zuwa kudan kai caji. Sai ma kwanan nan ne aka ce Balaraba jikan ta sallah ya sayo injin wuta, ya fara cajin da shi. Kuma waya ɗaya wai Murtala guda. Yo in ba sana'a kake ba kullum ina za ka ɗauki Murtala guda ka miƙa wai don kawai a maka caji? Cikin sanyin muryar takaici Ummu ta ce, Gwaggo, ai duk irin waɗannan abubuwan muke dubawa mu dage sai mun yi karatu. Girman ƙauyen nan bai dace a ce irin waɗannan ci gaban ba mu da shi ba. Babu wuta, babu hanya mai kyau, idan ka hawo mashin za ka shigo garin nan ko za ka fita, hanjin cikin ka tamkar su zazzago don gwajajjabi. Ga talauci ya addabe mu, 'yar makarantar nan ta gaba da firamare an kasa mana, kullum sai mun je cikin kuda. Wallahi da a ce za a yi sakandare a garin nan iyaye da yawa za su samu kwanciyar hankalin saka 'ya'yansu. Mu fa yadda ma kika san ba a ƙasar nan muke ba, kuma mafi yawan ƙauyukan Najeriya suna fuskantar waɗannan matsalolin. Shi yasa wani lokacin ban cika ganin laifin shugabanninmu ba, saboda wasu sun fito daga ƙauyukan ne, sun tashi babu mai taimaka musu a baya. Shi yasa da sun samu madafun iko su ma sai su fara tsula tsiya da riƙo da kalmar nan ta Malam Bahaushe, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Gwaggo, mu kanmu talakawa mun kasa gyara jiyanmu. Ta yaya muke tunanin shugabanninmu za su gyara mana yau ɗinmu? Ƙananan yara irinmu masu tasowa mu amfani da gobenmu, jibi ta zama ta ƙannenmu. Kowa ya zo burinsa ya yi ɓarnar da ta fi ɗan uwansa. Wallahi haka ne Umma, shi yasa wata nan kike burge ni. Akwai zancen hankali idan kin so. Dariya Ummu ta yi tana kwanciya a gadon Gwaggo Hinde. To ni dai bari na miƙe a gadon 'yan gayanki. Gwaggo, kar ki da ni sai dare, dan ni yau ma a nan zan kwana. To ki huta lafiya, Gwaggo Hinde ta faɗa don ta kula Ummu na fashin sallah ne. Bayan Ummu ta sha barcinta ta tashi ne Gwaggo ke mata bayani game da kawo kuɗin gaisuwar aurenta da aka yi daga gidan su Basiru. An ce sai sun gama karatu za a tsaye da magana, to yanzu gashi Allah ya kawo lokacin, ta san kuwa za a tada maganar kenan. Sosai Ummu Kulsum ta ji daɗi, amma sai ta danne bata nuna a gaban Gwaggo ba. Sai ma rufe fuskarta da ta yi ta faman yi na jin kunya. Sai da ta ga Gwaggo ta fita tsakar gida, ta ta jin daɗinta da godiya ga Allah, ita ma ta kusa mallakar masoyinta, cikar burinta a matsayin miji. Tunda Ummu Kulsum ta dawo bata sami zaman yini ko ɗaya ba a gidansu na babban gida. Kullum cikin yawon gaida 'yan uwa da abokan arziki take da yayyanta da 'yan uwanta na ma'aure, har ma da dangin mahaifiyarta da ke garin. Yau dai gidan Murja ta je. Suna tsakar gida ita da surukarta suna ɓarar gyaɗa. Ummu ta yi sallama. Idanun Murja ta gwalalo na mamaki kafin ta miƙe cike da zumuɗi tana faɗin, a'a a'a, lale maraban da manya-manya, maganin ƙanana ƙanana. Maraba maraban lale lale. Murmushi Ummu Kulsum ta yi tana mai jin takaici a ranta. Murja duk ta canza ta fara komawa tsohuwar ƙarfi da yaji. Shekara 3 kacal da aure, wai a hakan ma ita tana jin daɗi saboda mijinta yana zuwa neman kuɗi Legas, kuma yana iyakar ƙoƙarinsa wajen yi mata abu don ba shi da wani nauyi mai yawa a kansa. Babansa ya rasu, mamarsa ce kawai a gidan sai Murja da yaranta biyu. Sai kuma ƙannensa mata biyu, su ma duk sun yi aure. Ummu Kulsum ta ƙarasa gaban Laminde, surukar Murja, ta durƙusa har ƙasa ta gaida ta. Da fara'a Laminde ta amsa tare da mata bangajiyar gama karatu. Ummu Kulsum ta ce alhamdulillah tana miƙewa. Kamar idon Laminde zai faɗo, haka ta bi bayan Ummu da kallo. Tana ganin sun shige lungun Murja da ke a katange sai ta riƙe haɓa tana faɗin, "O ni Lami, yarinya ta zama uwar mata a gida babu aure. Kana da wannan a gaban ka ai ko barci mai daɗi ka bar yin sa." Su dai su Ummu san tana yi ba. Suna can hira ta ɓarke a tsakaninsu. Bayan Murja ta ɗebo ma Ummu ruwan tulu mai sanyi tare da ɗaukar ƙalli ta na siyarwa da take yi ta ajiye gaban Ummu, wai ta sha iya shanta. Dariya Ummu ta yi tana ajiye kofin silba da ta sha ruwa. Wato ta wajena kina nan da hali baki sauya ba ko? Yo nama wannan abincin tuwo ai yau a hanyar bayi zan kwana. Wai ina yaran nawa ne? Shi wannan ɗan ɗanta na fari ba ta faɗar sunansa sai dai ta ce wannan ɗan. Yana gidan innar su Karimi da yaranta suka zo ɗazu ya bi su. Ahmadu kuwa yanzun nan su Lance suka fita da shi gidanmu. Ok, ƙwarai na game da su, kuma na ga Rayya da goyo, amma da yake hijab ta saka, na ma zata ko ɗan Hadiza ne. A'a, Ahmadu ne. Kuɗin ƙalle ƙaƙau da suka yi min talla suka kawo min, yanzu me kike so na dafa miki? Kin san ku 'yan gayu ba komai za a baku ba.
Hararta Ummu tai tana faɗin, "A'a, 'yan mayu ba 'yan gayu ba. Ni kin san komai kika bani ci zan yi wallahi. To shikenan, bari a fara siyo miki awara gidan Tininan Haruna, don aurenta akwai daɗi, amma yau fate muka tashi da sha'awar yi na tsaki, amma tun da kin zo bari a dafa hinkafa." "A'a wallahi, ku yi fatan ku, ni na ma fi son sha'ai. To ko dai mun samu na uku ne?" Hararar Ummu Murja ta yi tana shafa cikinta. "Na ukun lafiya Umma, duka watan Ahmadu nawa, da na bana ai, wallahi ba ni da komai, kawai dai sha'awa ce. Jiya na je gidan sunan Safare aka wawashe fatan ba mu samu ba, ni kuma na saka abin a raina, shi yasa na ce yau sai mun yi, inna kuma ta ce ita ma tana so." "Allah sarki, haihuwa ta nawa Safare ta yi kuwa?" Ta huɗu ce, kin san ɗanta na biyu komawa ya yi ai, yanzu uku ne a raye. "Wayyo, Allah ya amfana waɗannan ɗin." "To amin, bara na leƙa nan maƙwabta na ko a daina nan ta siyo miki awaran." Yini guda yau Ummu Kulsum a gidan Murja ta yi shi, sun sha hirarsu ta zumunci, ga fate mai daɗi da ta yi musu. Sai bayan isha Ummu ta baro gidan, ta zo ta sha masifa wajen Baba Yalwa, wai ta tafi yawo bata zo ta taya ta aikin tuwo ba, bayan ta san bata da jin daɗi yau da Atine ta tashi. Ita dai Ummu haƙuri ta bata ta shigewar ta ɗaki. Baba ma yana zaune yana saƙar tabarma, uffan bai ce ba. Ummu Kulsum ta ci gaba da zaman jiran dawowar Basir yayin da ake ta mata surutun girman da ta abin na damunta da bata haushi. Shi yasa Goggo ita kullum cikin nema mata maganin baki take. Shi kansa baba abin na damunsa, don haka ya samu mahaifin Basira akan su tsai da magana a saka rana ko don surutun mutane. Baban Basiru bai musa ba, suka kuma kawo kuɗin sallama aka tsai da biki wata 8, amma idan komai ya kintsu kafin wata 8 ɗin ma za a yi a huta kawai. Yanzu dai dawowar Basiru ake jira. Hankalin Umma da duk wani mai ƙaunarta ya kwanta saboda saka ranar nan. Baba ma ya samu ya fara shirin tattarawa zai koma Kaduna wajen sana'ar shi. Umma ta nanike akan za ta bi su ta je ta gaida su innar su kanwar baba da ke Kaduna tana aure. Bai musa ba ya ce ta shirya, ita ma ta huta da surutun mutane. Wannan tafiyar ta saka su Baba Yalwa takaici har suka kasa jurewa sai da suka yi tsegumi. Ba su samu amsa daga baba ba, ya ɗauki ‘yarsa suka nufi Kaduna abinsu. Kasancewar ba su yi fitar wuri ba, sai gab da magariba suka isa cikin Kaduna. Ko da mota ta ajiye su a kawo, sai suka hau napep zuwa Tudun Wada, unguwar su Inna Harira ƙanwar baba. Ita dai Ummu babu abin da take sai kallon hanya, don wannan shine zuwanta na uku da wayanta dai. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.